Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Najeriya da ɗumi-ɗumi. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafar watsa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. A har kullum dai sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da nake jagorantar shirin a kowane mako a daidai wannan lokaci. Kuma bisa al'adar wannan shiri na Najeriya da ɗumi-ɗumi, shiri ne da kan gayyato masana a fannoni daban-daban da suka shafi tattalin arziki, shari'a, siyasa da dai sauransu. Inda wani lokacin ma mukan taɓo batutuwa da suka shafi ƙasashen ƙetare baya ga batutuwan da suka shafi ƙasarmu Najeriya. To a yau ma da yardar Allah mai kowa mai komai mun samu nasarar gayyato muku baƙon da za mu tattauna da shi a cikin wannan zaure, wato Sunusi Mustapha Ɗan Alhaji, wanda shugaban ƙungiyar Kwankwasiyya na Abuja ne kuma mataimakin sakataren kuɗi a jam'iyyar nan ta NNPP a nan babban birnin tarayya Abuja, kuma da shi ne za mu tattauna a cikin wannan shiri na wannan mako. Kuma za mu tattauna ne akan maudu'in mu na wannan mako, wato ciwo bashi da gwamnatin tarayya take yi baya ga kuɗaɗen shiga da hukumomi da wasu kamfanoni a Najeriya ke bayyana cewa sun tara, wanda ba a taɓa samun wato kuɗaɗen da aka tara irin na wannan lokaci ba. To akan wannan ne za mu tattauna a cikin shirin, amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, masu kallo da sauraron mu, a dakace mu.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
Masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa. Kai tsaye za mu shiga cikin shirin ka'in da na'in. A Malam Sunusi, ko in ce Comrade Sunusi, barkamu da kasancewa.
Maɗatai, barka da wannan lokaci.
Da fatan ka zo lafiya.
Alhamdulillah.
Na kaji akan batun da za mu tattauna a cikin wannan shirin na ciwo bashi da gwamnatin tarayya ke yi, duk da cewa akwai hukumomi da kuma kamfanoni wanda mallakin ita gwamnatin tarayya ne suke bayyana cewa fa sun samu kuɗaɗen shiga wanda ba a taɓa samu ba a wannan lokaci, kuma gashi sai ake ji gwamnati tana kamar burin ciwo waɗansu basussuka wanda suka tasamma a tiriliyan 2.2, wanda ba a san menene musabbabin a ciwo wannan bashi ba, kuma ba a san wane irin ayyuka za a yi da wannan kuɗaɗe da ita gwamnatin tarayya ke son ciwa ba. Duk da cewa an ji wato ita fadar gwamnatin tarayya ɗin ta bayyana cewa za a cike giɓin kasafin kuɗin shekarar 2024 ne. Ya ka kalli wannan basussuka da Najeriya take ciwowa a daidai wannan gaba da Najeriya take cikin wani hali na kamar durƙushewar tattalin arziki?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Maɗatai, idan na ji wannan topic ɗin, wato kullum ina faɗa a matsayin ɗan Najeriya kuma matashi. Wato wani lokacin sha'aninmu na ƙasa Najeriya sai ya baka dariya, ya baka tausayi, sannan ya baka takaici. Wato ya kamata a ce mun su masu mulki su gane mun gane.
To me kuka gane?
To, kasafin kuɗin bai ƙare ba ne? Yanzu an ce shugaban zai gabatar da sabon kasafin kuɗi 2025 a wannan satin. Haka ne ko ba haka ba ne? A'a, to shekarar da an ci wata 11, wata ɗaya rage, so ake ma a wata ɗayan nan a gabatar ma da majalisun mu guda biyu kasafin kuɗin da za su tattauna a kan shi, su amince da shi, su sa hannu. In ya so 1 January a fara aiki da sabon kasafin kuɗi na 2024. Wannan tiriliyan 2.2 a wannan wata ɗayan ne da ya rage za a kashe ta ko ko a'a? Wato tambayoyin ne ba su da ansa. Amma akwai abin takaici a ƙasa irin Najeriya da kullum masu iya magana suke cewa Najeriya ƙasar Allah. A Najeriya ne kaɗai kuma dai wannan abin ke faruwa a wannan duniyar. Allah ya mana arzikin iskar gas kaɗai. Iskar gas a duniya, Najeriya ce ƙasa ta biyu mafi arzikin iskar gas a duniya bayan ƙasar Rasha. Da iskar gas kaɗai da ba a faɗan alƙaluman ta nawa aka saida a shekara. Yanzu ma da ake rikicin tarayyar Turai ɗin nan da, ko in ce Amurka, tarayyar Turai da Rasha, Su Tarayyar Turai suna duba yiwuwar saka bututun iskar gas daga Najeriya har ya ratsa ta Algeria ya shiga ƙasar Turai ta Italy. Amma abin da zai baka takaici shine bayan harkar iskar gas da harkar ɗanyen man fetur da ma tatacce da ake saida, domin a tataccen kaɗai ya isa riƙe Najeriya, ko da Najeriya ba ta man fetur, iya cajin da ake wa 'yan Najeriya masu abin hawa, wanda kiyasi yana cewa ana shan gangar man fetur 450,000 a rana ɗaya a Najeriya, tatacce wanda ake tacewa. In ka saka shi a matsayin lita da kowa zai fi ganewa, litoci miliyoyi ne. Domin alƙalman wata ba za ka iya cewa ga tabbataccen alƙalman ba, saboda abu ne wanda suke kin bayarwa, saboda 'yan kishin ƙasa masu ƙididdiga sai su ga cewa in ma an ce an sa subsidy ɗin, to duk lita ana shan lita miliyan kaza. Saboda haka ba sa ba da cikakkun alƙalma. Ina fatan kana fahimtar wannan. Shi kan shi ma ganga miliyan 2 da ake cewa an ɗiba, wata ran sai sun haƙƙin ganga miliyan 1 da dubu 200, wata ran sai da 500, wata ran sai ganga miliyan 1 da dubu 800 da duk. Wato alƙalman ne, saboda an samu ƙasa mafi arziki a duniya kuma mafi raunin shugabanci a duniya. Ga hannun dama da ya kamata a bi kowa ya tsira, sai shugabanninmu suke bin hannun hagu da mu mai ta faɗa fa zazzaɓi. Saboda haka Najeriya ƙasar Allah, kamar yadda na ce maka masu magana suna faɗa, ƙasa ce wadda da mun gode Allah, shugabanninmu sun san abin da suke yi, suna da tsoron Allah, suna da kishin ƙasa, ba ka da buƙatar ciwo bashi, sai dai ka ba da bashi a duniya.
To amma kuma Ba ka ganin cewa ita wannan gwamnati ta yanzu tana yunƙurin ganin cewa duk mun hau jirgin nan da za mu tsira ga baki ɗaya?
Ba ka ma da buƙatar cin bashin. To, ka san jirgin baka na shugabannin Najeriya ai a cikin shi muke dama. Amma misali ƙasa irin Najeriya da Allah ya mana arziki, ita kanta ƙasar kawai kasuwa ce, saboda Allah ya ɗan adam a Najeriya sama da miliyan 225 masu ke kyastawa. Mu ne ƙasa ta biyar da ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar mafi ɗan adam yawan al'ummar duniya. Wannan kaɗai arziki ne, domin ko biskin ka kawo Najeriya, sama da mutum miliyan 100 na buƙatar ya ci biskin. Alewa da ake tsotsa, sama da mutum miliyan nawa ke tsotsan alewa? So da haka komai ka kawo Najeriya, to ka kawo shi ne ƙasa cikin ƙasashen duniya inda ma ta zama kasuwar duniya Najeriya. An ka kalli ƙasar China, kusan da abin da suke da buƙata suna samarwa a ƙasar. Idan ka kalli ƙasar India, kusan da abin da suke da buƙatu na kashi na yau da kullum suna samarwa a ƙasar. Idan kalli ƙasar Brazil da Indonesia da Amurka, su ne gabanmu. Daga wannan ƙasashen sai Najeriya, musamman ma Brazil ma da muke kunnen doki, kusan ma ka iya cewa mun gota ƙasar Brazil. In ka ce a China, India, Amurka, sai ka ce Indonesia. To wannan ƙasashen su ne suke gaban Najeriya. Su suna iya samu da abin da suke da buƙata ne da kullum, kusan ka iya cewa kashi 80 zuwa 85 cikin 100 na al'amuran yau da kullum. Ita kuma Najeriya ce kaɗai ƙasar da ta gaza samun da kanta kashi 20 ko 30 na bukatun yau da kullum. So da haka to kaga in za ka yi abu ka tafi China, marasa yankin da zaka ce akwai miliyan 200 ba su da abubuwa na masana'antun da za su sarrafa yau da kullum, ba za ka samu a China ko a India ko a Amurka ba. Saboda haka kasuwar duniya ce Najeriya. Iya wannan yawan al'ummar kadai ya ba mu damar a ce ƙasar mu ta dogara da kanta. Ɗaya kenan. Na biyu, ƙasar noma a duniyar nan ta yau ɗin nan, ba ƙasar da ake shuka komai, kwakwan manja, har da ake cewa koko, ka gane san ɗaya a duniya. Najeriya ce ƙasa ta biyu a noman koko a duniya. Najeriya ce da kwatan noman doya a duniya. Najeriya ce ƙasa ta uku mafi arzikin uranium da ake haƙa a duniya. Ga harkar gwal. Duk wani abu da za a rayu da shi a wannan duniyar, ko yanayi mai kyau na hasken rana da shi kanshi jari ne, ko yanayin ɗanyen man fetur da Allah ya jibge a ƙasa a Najeriya, ko dutsunan ma Najeriya arziki ne. Hatta ƙasar kawai da ake takawa a Najeriya babban arziki ce Allah ya mana. Amma mu hasta sarrifi da sarrafa dukiyar ƙasar da al'amuran ƙasar, sai Allah ya ba mutane mafi tsananin san kai, mafi taɓarɓarewa, mafi rashin sanin ciwon kansu a duniya. Don ba wata ƙasa da ta mallaki abin da Najeriya ta mallaka take cikin halin da ma'aikacin da ke aiki an ce an ciwo bashi. An Najeriya, ƙididdiga ta nuna cewa ana bin Najeriya sama tiriliyan 130. To birnin Abuja ma zai tiriliyan 130. In ka saka da birnin Lagos da birnin Kano da birnin Kaduna da birnin Fatakwal da Enugu, in ka sai da biranen Najeriya gabaki ɗaya, za su samar da kuɗi tiriliyan 130. Sannan tiriliyan 130 ɗin nan fa a shekara kusan 10 ne aka ci ta, saboda domin 2007 Lokacin zamanin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, ya tafi Bankin Duniya yana roƙo cewa me za mu bayar a yafi mana bashi. Aka raba biyu, aka ce mu biya rabi, a yafi rabi. Saboda haka 2007 ya yi hannun Uba da Umar Yar'adua ba abin Najeriya bashi. Sannan ya samar da account guda biyu wanda suke a lokacin akwai account ɗaya mai sama da dala Amurka biliyan 60, wanda daga lokacin shi muka fara muke da reserve account wanda ake sa kuɗi a cikin shi, wanda in sai an shiga matsalar gaggawa ta ƙasa ake ɗauko wannan kuɗin a yi amfani da su. Amma za ka duba gani, mun shiga matsalar gaggawa ta fi guda 10. Kai, a cikin matsalar gaggawa muke ɓangaren ilimi, a cikin matsalar gaggawa muke ɓangaren lafiya, a cikin matsalar gaggawa muke ɓangaren transportation, ɓangaren hanyoyin mu kenan, a cikin matsalar gaggawa muke ɓangaren wutar lantarki, muna cikin matsalar gaggawa ɓangaren railway station ɗin nan bai wadaci Najeriya ba, muna cikin matsalar gaggawa ta abin da za a ci, muna cikin matsalar gaggawa ta kowace fuska ta zamantakewar ɗan adam a wannan yanayin. Amma ba a taɓa zuwa an ɗauko wannan kuɗin da ake tara ake jibgewa da ake cewa kullum dai a je a labaran jaridu cewa kuɗin foreign account na Najeriya ana da dala Amurka biliyan kaza. Saboda haka babu amfani kuɗi a CBN, babu amfani. Ƙasa ana cikin matsalar tsaro, matsalar yunwa, tattalin arziki ya karye, abubuwa masana'antu ba sa aiki, wutar lantarki babu, hanyoyin mu ba su da kyau, ruwan sha ba ingantacce ba, harkar ilimi, harkar lafiya, duka abin takaici ne wanda ba wata ƙasa a wannan duniyar ta yau da Allah yawa arziki take halin la ba za rai kwakwai mutu kwakwai. Mu dai ba mu mutu ba ko mu ba mu rayu ba irin Najeriya.
Kwamare, duk irin ƙoƙarin nan da ita wannan gwamnati take yi, wanda kawai an ga shekara ɗaya ta da 'yan watanni, za a iya cewa ba ta yin abin da ya kamata. Idan ka duba baya bayan nan, Comrade, fa za ka ga cewa an yi kamar bikin murnar NNPCL ta tono ganga miliyan 1.800 wanda ba a taɓa tonowa ba a Najeriya. Baya da haka, an zo an bayyana cewa akwai kuɗaɗen da aka samu na shiga wanda ɓangaren ita NNPCL an samu tiriliyan 13 da ɗoriya. Sannan a ɓangaren FRS Ita ta mata Ta tara wajen tiriliyan 5.7.
Haka ne, yes. Haka.
Haka zalika kamar ɓangaren su custom da sauransu, su ma sun tara wajen tiriliyan 5 da ɗoriya a sama.
First Authority.
Kaga idan aka tattara su ga baki ɗaya, wajen tiriliyan 20 da ɗoriya zuwa tiriliyan 20 da ɗoriya.
Yanzu kai ƙasar da ake iya samu
To kuma Comrade, gashi an ce akwai buƙatar ciyo bashi a yi wasu abubuwa. Ba ka ganin cewa wancan giɓin da ake cewa za a cike, akwai kamar tallafi da aka bayar a lokacin da aka samu ibtila'i na kamar ambaliyar ruwa da kuma tallafawa mutanen da suke da ƙaramin ƙarfi da kuma waɗanda kamar raɗaɗin cire tallafin man fetur ya durƙusar da su?
To, ana cewa dai abin dariya yaro ya tsinci haƙori. Kuma wannan abun da kake lissafawa, in dai ba a nan Tozali TV ake yi ko a Maɗatai ba, wanda shine ba da masaniya akai, amma dai tabbas 'yan Najeriya ba su gani a ƙasa ba. Idan ka ce a gwamnatin Bola Tinubu an yi kasafin kuɗi na tiriliyan 25 ko a ce 28, domin mun kasa gane da wanne ake aiki. Domin an ce 25, an je an ƙara sun zama 28. To amma 28 ne ko 25, ba a ga aikin tiriliyan 1 a Najeriya ba. Zargin da muke yi, waɗannan kuɗaɗen kawai tara su ake a takardu, a faɗe su, a sanar da 'yan Najeriya, daga baya kuma a raba wane da wane da wane da wane. Domin in dai ba wannan kuɗin raba su ake yi ba, baya da za a ce ai kasafin kuɗi na tiriliyan 28 baka ga hanya da aka samar ta tsawon kilomita 50 a Najeriya ba. Domin ina kalubalanta matsayin ɗan Najeriya kuma ɗan Kwankwasiya, ɗan jihar Kano, ina ne, wace jiha ce aka samar da hanya ko hannu ɗaya ko hannu biyu wadda take da tsawon kilomita 50 a wannan shekarar? Ai ni ai kalubalanta nake yi. In an yi, sai su zo su kada su ce ga inda aka yi ta. Sannan wani asibiti suka samar wanda za a iya cewa an kashe rabin tiriliyan, biliyan 500? Wace makaranta suka samar, ko ta koyon sana'a, ko ta koyon tukin jirgin sama, ko ta koyon tukin kaza, ko ta koyon tukin mota ma, ko ta tukin keke, me suka samar? Sannan wato abin takaicin shine, na farko dai mutanen nan kamar ba su san ma inda ake ba ko inda aka dosa. Domin bayan da za a riƙa ambato tiriliyan kaza, ko fa naira miliyan 1 aka baka, duk yadda ake cikin matsala a ƙasar nan, to sai ka sai ruwan sha, abincin ci Da akalla sai ka kwan 30 ko kwana 50 kai baka iya cinye shi ba. To naira miliyan 1 fa so 1000 shine biliyan 1. In aka baka biliyan 1, rayuwarka ta shekara 10 ta gama inganta. Kai ba za ma ka iya, in dai ba za ka yi almubazaranci da kuɗi ba, ba za ka iya a shekara 10 kashe biliyan 1 ba. To amma tiriliyan 1 fa ana maganar ita wannan biliyan 1n, naira miliyan 1000 sau 1000 shine tiriliyan 1. Amma sai kai mamaki ka ce mutanen nan ko wani tunani, ko dai ɗayan biyu, ko dai mu 'yan Najeriya ba ma tunani daidai da muka zaɓo waɗannan mutane suke shugabantar mu, ko kuma mutane shugabannin nan ba sa tunani daidai. Domin in sa tunani daidai, bayan da za a baka ƙasa irin Najeriya. Kai mutanen nan fa da Najeriya da wasu ke cewa, masana suke cewa ƙasar Allah, inda ba don haka ba, baya da za a ce zargin da muke yi kullum tuhuma ake ta shugabanni, wane biliyan 100 da kaza, wane biliyan 60, wane biliyan 20 sun karkatar, ba a gina masallatai, asibitoci ba, ba a gina makarantu ba, ba a gina tattalin arziki ba, ba a gina wutar lantarki ba. Inda ba da haka ba, da ba irin wannan ƙasar bace da na lissafa maka irin albarkatun da Allah ya huwace mata, da tuni komai ya ƙare ta kafe.
Amma Comrade Sunusi Mustapha, ba ka ganin cewa kuma a cikin naku manyan jigajigan ana zargin wasu da irin waɗannan almundahana da kuma kamar karkatar da kuɗaɗen al'ummar ƙasa? Ba ka ganin cewa da ku da su dukan wajja ce?
Ai da gani babu tambaya. Ai kowane Allah zai da nashi amanu. Ai adawa he jarumi wanda ya sallama mazalinci da kama kare da muke zargin ga shugabannin da suke mulki na shekara 9. Wannan shekarun shekarun sharri ne ga 'yan Najeriya, shekaru ne na takaici, shekaru ne na sani, shekaru ne waɗanda babu alƙibla, ba a san daga ina ake ba, a san ina aka dosa ba. Wannan ƙasar fa, in muka ɗan kuma baya kaɗan, shekara 2015, shekara ta da rabi da ta gabata, ana sai da man fetur ƙasa da naira 100. Yanzu sun mai da shi a gidan mai na gwamnati sama da naira 1,100 da wani abu. Kaga ninki 10 kenan. Naira 100 ka ninka ta 10, ba fa ninki biyu ba a cikin shekara da rabi, ba fa ninki uku ba, ba ninki huɗu ba, ba ninki biyar ba, ninki 10 a ƙasa irin wannan. In ka kalli taliya, ana sayan ta a 2014 zuwa 15 ƙasar naira 100 ake sayan taliya, amma ta koma ita ma naira 1000. In ka zo ka ɗauki buhun masara, ana sayan shi ƙasa da naira 5,000, yanzu yadda ya kai naira 120,000 har a birnin tarayya Abuja buhun masara. Buhun shinkafa ana sai da ƙasar naira 10,000, amma ta koma sama da 100,000. Komai a Najeriya, silifa da ake sai naira 50 yanzu ba a san farashin shi ba, kila ya fi 500. Komai da ka sani 500 ya koma 5,000. Komai ya ninka 10. Ba wani abu da ka sani wanda ake rayuwa da shi ta yau da kullum. In kana sayan gwabsiri ɗin nan, ana sayan ta ƙasa da 500,000, ta kuma sama da miliyan 5, ta ninka 10. Duk abin da ka sani a ƙasar nan abin takaici. Kuma wannan ƙasar ita kaɗai ce a wannan faɗin zirin duniya ɗin da a cikin shekara 10 abubuwa suke ninka so 10. In ka je a Amurka ba haka ba ne, in ka je Switzerland ba haka ba ne, in ka je Saudi Arabia ba haka ba ne, in ka je ƙasar China ba haka ba ne, in ka tsallaka maƙotanmu Niger ba haka ba ne, in ka tafi nan Kamaru ba haka ba ne, a Ghana ba haka ba ne. Me yasa ne mu a wannan duniyar mu kaɗai ne waɗanda komai man wannan manjan da ake amfani da shi a miya a 2015, ƙasa da shekara 10, ana sai da shi ƙasa da 200, amma yanzu ya kai 2,000. Man gyaɗa ana sai da shi ƙasa da naira 200, yanzu ana magana man gyaɗa kwalba ɗaya naira 3,000. To ya ilahi, a ƙasa irin Najeriya wanda talaka zai je so masara kwano naira 2,000 ko 3,000, sai ya zo ya sarrafa, an niƙa, an yi miya, sannan za a ci. Kuma shi ɗan Najeriya ɗin nawa ke samu a rana? Ko kowa fa ake da waɗannan shugabannin da muke da zargin cewa 'yan kama karya ne, 'yan danniya, suke ɗaukar naira 30,000 suke ba talaka a wata kullum 1,000, wanda ba yadda za a yi 1,000 ta wani da kai ko ta wani da ni.
A baya bayan nan an ga cewa akwai wani alƙalma da aka fitar yake bayyana cewa za a samu kamar raguwar farashin man fetur zuwa naira 900 ko kuma 1,000. Baya da haka, ana ganin cewa duk waɗanda suka yi wannan jam'iyya dai kuma suka mara mata baya ta kai ga gaci, jagororinku ne da suka koma gefe saboda an ƙi musu abin da ya dace a musu a jam'iyyar, ya sa suka koma can gefe suka kafa tasu jam'iyyar. Ba ka ganin cewa Musamman ma masu kallo za su zarge ku da cewa zafin adawa ne na rashin mulki na wasu lokuta shi yasa kuke irin waɗannan kalamai.
Wato Kamar yadda na gaya maka, ka san shi mara kyau to baya tunani mai kyau, shi mara kyau baya fata mai kyau, shi mara kyau baya magana mai kyau. In ban da wannan dalilin baya da za a yi. Mu mun shekara 10 muna gaya wa mutane a ankara, a kula, musamman 2019 lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya anshi mulki shekara 4, muka gane cewa ba zai iya mulkin Najeriya ba. Aka ce mutane su zaɓi wanda ba shi ba a gwada, domin an gwada shi bai kai ba, domin duk alƙalman da ake gwada shugaba na tsawon shekara 4, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi fail, ya gaza, bai cancanta a ƙara ba shi dama ya koma ba. Amma mutane suka ƙara kurancewa, suka ƙara raka shi shekara 4, sai matsalolin suka ninka. Abin da muke ganin kar a je gurin, to sai a ƙara kawowa har ma aka wuce gurin da muke tunanin ma ba za a iya kaiwa gurin ba. Sannan 2023 mun gaya ma duniya shugaba Tinubu shekaru sun ci ƙarfin shi, shugaba Atiku tsohon shugaban mataimakin shugaban ƙasa shekaru sun ci ƙarfin shi, Peter Obi ya zo da abin da yake ya shafi siyasar addini da ƙabilanci. Muka ce ga ɗan Najeriya, ɗan ƙasa na gari tantagarya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, lafiyayye mai ilimi, ko mutumin da ya sadaukar da rayuwar shi, ya ƙara da lokacin shi da rayuwar shi domin gina al'umma jihar Kano, da ka iya cewa ita jihar Kano kashi 1 ce bisa goma Najeriya, kashi 10 ce cikin 100 na Najeriya. Duk inda ɗan Najeriya yake a duniya kaga mutum 10, ɗaya ɗan Kano ne, ko a Najeriya ko a ƙasar waje, domin Kano population ya nuna cewa mun kai sama da miliyan 20, kamar yadda Najeriya population na cewa ta kai sama da miliyan 200. Saboda haka Kano 1 over 10 ne, 10 over 100. Saboda haka to wannan jihar kowa ya sani jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya canja tasawira da ci gaban Kano ɓangaren ilimi, domin ya samar da jami'o'i na mallakin jihar Kano guda biyu, Kano State Technology University Wudil da kuma New University wadda aka fi sani mai tamasa da dan masanin Kano. Sannan ya samar da higher institution sama da guda 30, domin a sakan tenuwa kaɗai ya samar da guda 26 ta gaba da secondary. Sannan ya zo ya samar da secondary sama da ƙwaya 200, ya ɗauki 'ya'yan talakawa tun daga matakin primary, ana ba su uniform, a ba su abinci, a ba su littattafai kyauta, a gyara musu makarantun su inganta. Sannan an samar da tsari mai kyau a secondary, har ya zamanto wanda ya samu 9 credit za a ba shi dama ya tafi ƙasar Amurka ko Ukraine ko Faransa ko Egypt ko Sudan ko Uganda ko Kenya, ƙasashe 14 a duniya, da kuma jami'o'i na cikin gida masu tsada irin su Ignatius University, irin su Apti ta Adamawa, irin su Christian University da ke Ogun, irin su Alƙalam University a Katsina da sauran Base University a nan birnin tarayya Abuja, wanda a Najeriya ma sai 'ya'yan gata wanda iyayen suka samu manya-manyan damammaki a rayuwarsu suke iya kai 'ya'yansu wannan makarantar. Amma Kwankwaso ya yi ƙoƙari ya ɗaga darajar al'ummar jihar Kano, sun daidaita da 'ya'yan masu kuɗi, 'ya'yan gata a Najeriya. Sannan sun bi ƙasashen duniya, duk inda ɗan mai kuɗi ko ɗan mai mulki yake zuwa a duniyan nan ya karatu, Kwankwaso ya Boston ɗin al'ummar jihar Kano, 'ya'yan talakawa sun je sun yi wannan karatun. To irin wannan tagomashin da irin wannan damar da aka hura ma 'ya'yan talakawa rai da numfashi a dama da su a makarantu da jami'o'i a Najeriya, muka ga cewa ya cancanta, ya dace mu cire siyasa, mu cire me zan samu, mu cire me zaka samu, mu ba shi goyon baya mulki Najeriya. Amma sai muka bige da karɓa atamfa, karɓar taliya, karɓar kuɗi.
Comrade, a daidai wannan gaba da kuke kurara wannan ubangida naku, kar fa a zo a yi mubaya'a a gwada shi kuma a zo a ga ya bayar da matsala kamar yadda tsohon shugaban ƙasa ya ba da
Ba a gwada.
Sau da yawa 'yan siyasa sukan bayar da wata matsaloli wanda za a iya cewa sukan sa ma duka mutane ƙwarin gwiwa su ya karye.
Na yadda, amma abin da ke so ka fahimce ni, wanda duk ka bashi yakka ƙwaya ɗaya ya riƙa, ya bata ci, ya bata sha, ya bata sutura, ya bata muhalli, ya kula da lafiyarta, ya bata tarbiyya, in ka bashi guda biyu riƙawa zai, in ka bashi uku riƙawa zai. Ai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba a gwada shi an yi test ɗin shi a gwamna ba, bai riƙe fawa ta gwamna ta siyasa ba. Kawai mulkin soja ya riƙa a lokacin sama da shekara 30 da zaman shi shugaban ƙasa na soja, sana ƙara ba shi dama ta farar hula. Waccan kuma ai da bindiga, sai aka ji da bindiga, sai aka ji da bindiga ya aishi mulkin farko ta mulkin soja kenan. Wannan kuwa da zaɓe ne na al'umma. Amma na son tabbatar maka, na yi imani Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya fi duka 'yan siyasar ƙasar nan alkhairi.
Ya fi su nagarta, ya fi su gaskiya, ya fi su adalci, kuma ya fi su san al'umma, ya fi su kishin ƙasa. Sannan ai an gwada yanzu ya haifa ɗan shi ya zama gwamnan Kano. Duk abin da Kwankwaso ɗin can yayi da na lissafa maka, idan nasara 10 ce ko nasara 100, dukkan ta Abba Kabir Yusuf Balaraban gwamna ya yi kwafi, yana tabbatar da ingancin firamare, sakandare da 'yan talakawa. Auren zawarawa an yi shi, sannan an samar da hanyoyin da suke na 5 km. Ai rikici na baka ne, ai rikici na baka ne na marasa aikin yi. Amma na so in gaya maka, mu Kano mun gode Allah, mun yi fata Allah ya kawo gwamnan da zai ji kan al'umma, gwamna mai tausayi, gwamnan da ya san asalin daga ina yake, ina ya dosa. Kuma alhamdulillah, duk abin da mutane suke so ma shugaba ya yi na alkhairi, ɓangaren ilimi, ɓangaren lafiya, ɓangaren hanyoyi, ɓangaren tallafawa al'umma, Abba Kabir Yusuf yana aiwatar da wannan ayyukan 100%. Ba wani ba Kano ba ka ji, ba wani ba Kano. Ai misali na baka, ai misali na baka, ba Kano baya da na sani. Ai bashi masifa ne. Kwankwasiya ba ta da bashi ba. Mu a jihar Kano, duk nasarar da Kwankwaso ɗin nan yayi na kafa jami'o'i, na kafa high institution, na samar da 'ya'yan talaka su tafi guraren karatu ciki da wajen Najeriya, na samar da hanyoyi, samar da tsaro, samar da abubuwa na ci gaba ga al'ummar jihar Kano, wanda aka duk wanda ya fito daga jihar Kano yana alfahari da Kwankwaso ya mulke shi. To wannan nasarorin da aka yi shekara hudun farko da ta biyu, bai ciwo ma jihar Kano bashin ko kwabo ba. CBN ba ta bin Kano bashi, World Bank bai bin Kano bashi. Mun samu bashi na sama da dala Amurka miliyan 100 da aka ciwo lokacin zamanin Malam Ibrahim Shekarau wajen yaƙi da cutar sauro. Kwankwaso ya biya World Bank. Sannan mun samar da yanayin da mun samu sama da biliyan 77 wanda tsohon gwamna Shekarau ya ciwo daga 2011 zuwa 2015. Kwankwaso bai gwamna ba, ya biya. Mun yi handing over 2015 da Umar Ganduje, ba abin Kano ko sisin kwabo. Amma abin takaicin gwamna, tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje, mijin Gwaggo, wanda suka ta'annati a fili, suka karya tasawirar ilimi da lafiya da ci gaban jihar Kano, mun ga yadda ya ciwo bashi a shekara 8 na naira Najeriya biliyan 241. Wannan abin takaicin, yanzu gwamna Abba Kabir Yusuf ya shekara ɗaya da rabi, amma bai ciwo bashi, bai ji masa dokokin jihar Kano yana roƙonta da bashi dama ta sa mai ya ciwo naira 10 ko dala 10 ko pound sterling 10 ko yuan na China 10 bashi ba.
An ce gwamnatin jihar Kano tana neman ciwo bashi daga ƙasar Faransa.
Ai wannan bashi ne wanda 2018 su Ganduje suka ciwo domin harkar ruwan sha ta jihar Kano, sama da dala euro na Faransa euro miliyan 66. Amma na so
ka dawo sai mu dora. To masu kallo da sauraron mu, tattaunawa kenan muke yi da Kwamare Sunusi Mustapha Dan Alhaji, wanda muka kwashe wajen mintuna 30 muna tattaunawa da shi kan maudu'inmu na wannan mako, wanda shi ne ciwo bashi da gwamnatin tarayya take yi, duk da cewa ana samun karuwar kuɗaɗen shiga da kamfanoni da wasu hukumomi mallakin ita gwamnatin tarayyar suke tarawa. A daidai wannan gaba za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, sai a dakace mu. To masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa. Kuma muna tattaunawa ne da Kwamar Sunusi Mustapha Ɗan Alhaji, shugaban ƙungiyar nan ta Kwankwasiya da ke nan babban birnin tarayya Abuja, kuma mataimakin sakataren kuɗi na jam'iyyar NNPP a nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa akan ciwo bashi da gwamnatin tarayya take yi, duk da cewa an samu wasu hukumomi da kamfanoni ita mallakin gwamnatin tarayya da suke cewa sun samu kuɗaɗen shiga wanda ba a taɓa samu ba a baya. Akan wannan ne muke tattaunawa kuma muka je hutun rabin lokaci. A daidai wannan gaba kuma shirin zai ɗora. A Comrade, barkamu da dawowa daga hutun
Maɗatai, barka da wannan lokaci.
Na'am. To Comrade, mun koro bayanai da dama inda za mu duba ɓangaren nan na shi ciwo kuɗin nan da ita gwamnatin tarayya take yi, wanda har yanzu ba mu ga wasu abubuwa a ƙasa da ake bayyana cewa ko kuma ake kamar labartawa ko bayyana wa 'yan ƙasa cewa kuɗaɗe kaza da muka ciyo ga inda muka sa su, na kaza da muka ciyo ga inda za mu sa su, kuma ga alfanun ciyo waɗannan kuɗaɗen.
Sannan kuma muna tunanin cewa daga shekara kaza zuwa kaza za mu iya biyan waɗannan kuɗaɗen. Ba ka ganin cewa yawan ciwo bashin nan su ne suka sa gabaki ɗaya tattalin arzikin Najeriya ya durƙushe?
To, wannan gaskiya da abin da ke faruwa, masana suna mashi fashin baki, sannan suna tsayawa su yi nazari, su nazarce shi domin su yi falsafa akan wannan al'amari. Idan muka dawo magana tun farko, na fara maka da cewa ƙasar Najeriya, masu kallon mu da sauran mu suna fahimta, suna ji cewa ba ta da buƙatar ciwo bashi ko na sisin kwabo. Rashin shugabanci ne ma ake tunanin ba ma a ciwo bashin ba, tunanin ciwo Najeriya bashi. To, yana cewa shugabannin ba su san ciwon kansu ba ko ba su san inda suka dosa ba. Amma ina so in tabbatar maka Najeriya Allah ya mata arzikin da ba mu da buƙatar ciwo bashi. Kuma inda na dawo daga rakiyar cin bashi, cin bashi, cin bashi, 2021 bayan an tashi daga lalurar corona da ta shafi duniya, fada shugaban ƙasa ta Najeriya ta tura ciwo dala Amurka ko biliyan 4 ne zuwa biliyan 5 a 2021 domin cike giɓin kasafin kuɗi. Lokacin ma ana kasafin kuɗin ma tiriliyan 10 ne. Daga bayan kasan shugaban Muhammadu Buhari ya mai da shi tiriliyan har 12, aka je ma sha kaza. Da tiriliyan 4 ake kasafin kuɗi 2014, aka je ma shi tiriliyan 9, 8 ma aka fara, shugaban Muhammadu Buhari har aka kai 10. Cikin wannan cin bashi na gibin kasafin kuɗi, an ware ma ɓangaren labarai yan kenan, gidan talabijin na ƙasa, dala Amurka miliyan 500 a cikin wannan kuɗi da za a karɓo bashi. Inda ministan labarai na wannan lokacin, Alhaji Lai Muhammad, wanda ɗan asalin jihar Kwara ne, ya ce idan aka samu damar ciwo wannan bashin, za a ɗaga likafar gidan talabijin na ƙasa NTA domin ya gogaya da CNN, a samun mai ko irin su Al Jazeera, ya zama very active, very smart, yadda zaka kalli labarai, news, da domin a tallata tattalin arziki da al'adu na 'yan Najeriya, ya zamanto duk duniya tana ci gaba da bibiyar irin nagartar mutane da ɗabi'un da muke da su masu kyau na 'yan Najeriya. Amma kash, wannan labari daga ran da ya wannan postin, ya wannan magana, aka yi wannan labari, a nan ya tsaya. Kuɗin an karɓo an bayar. Mu a zargin da muke yi, duk kuɗin da aka je tun da Najeriya, iya abin da ka lissafa na kuɗin shigar da aka samu a 2024 ɗin nan daga ɓangaren NPCL ɗin nan na naira tiriliyan 13 da tiriliyan 5 a wannan Federal Revenue na ka faɗa, da kuma tiriliyan 5 a ɓangaren yawwa kwastan da sauran Nigeria Ports Authority da sauransu. In ka zo ka haɗa wannan kuɗin kaɗai, sun ma Najeriya ma yawa. Kamata a ce a cikin wannan kuɗin ma an biya buƙatun ɓangaren lafiya, ɓangaren ilimi, ɓangaren transportation, an inganta wutar lantarki, har ma da da muka aje domin ba wa wasu ƙasashen tallafi ko kuma bashin. Domin yanzu duk ƙasar da ka gani, duk wani manyan ƙasashen fa a duniya suna ba ƙasashe irin namu, abin takaici, bashi. Kamar kai ne, zan ba da misali da kai Maɗatai, a ce kana da harkokin dukiya ta aƙalla darajar miliyan 10, sai ka tafi kana wawa rancen naira 20 ko naira 50. Wawa kake fa ta karanto wai a baka rance na naira 50 ko naira 100, bayan Allah ya sa ka mallaki kadar da ta kai darajar naira miliyan 10, wanda inda ka san ciwon kanka, ka san inda ka dosa, ka gida kake, in ka sarrafa wannan darajar dukiya ta miliyan 10, za ka iya ba mutum 10 aiki. Sannan wannan miliyan 10 za ta dinga haɓaka, ta kuma miliyan 11, ta kuma miliyan 12, ta kuma miliyan 20. Misali fa nake baka. Amma sai gashi ka tafi ka ruga da gudu kana neman bashin naira 50 ko naira 100. To, irin wannan tunanin, idan wannan tunanin naka daidai ne, lissafin ka daidai ne, to wannan lissafin shugabanninmu su tafi Bankin Duniya ko bankin China ko bankin Paris Club suna ciwo mana bashi, to daidai yake da wannan tunanin. Kullum muna faɗan cewa ita Najeriya Allah ya ba mu komai, amma Allah ya sa cikin jarabtar da ya mana, ya jarabe mu da shugabannin da abin takaici ne kaga shugaban Najeriya suna cewa a yi adalci a wata ƙasa a duniya ko a yi daidai. In ka ɗauka za ka ga cewa sun samu damar da wallahi Najeriya na tata da wahalar mulki, tunda ba mu shirya mai adalci ba, to shi da take da wahalar mulki.
To, comrade, a baya bayan nan an ga hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa, EFCC, shugabanta ya bayyana cewa su ma karan kansu a ɓangaren su sun ƙwato kuɗaɗe daga mutanen da suka saci dukiyar al'ummar ƙasa wanda ya kai naira biliyan 190 da ɗoriya. Kuma yake bayyana cewa idan aka kwatanta da waɗancan kuɗaɗen da aka ce an samu da waɗannan kuɗaɗen da aka ƙwato, to ba buƙatar Najeriya ta ciyo bashi idan da gaske take. Ya kaga wannan kalamai na shugaban a hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa?
To ni ni A gurina sunan maganganun nan shirin fim, acting. Domin shi kan shi waye shi? Ya yi ma Najeriya na tsawon rayuwar shi da har ya kai matsayin da za a bashi amanar kula da wanda suka ake zargi da satar dukiyar ƙasa? Wato EFCC ɗin nan muna da zarge-zarge da yawa a kanta, mu yan kishin ƙasa. Bata san aikin ta ba ko ba ta aikin ta. Domin inda tana aikin ta ba ma za ta ci kuɗin ba. Sannan in kasa ta za mu ba da misali. Wannan mutanen da suke mulki na wannan shekara 9 da rabin da na ce maka mulkin sharri da ba ma fatan mulki irin na wannan shugabannin.
Da wannan kalamai ba su yi tsauri
A'a, to ai mutanen da ake mulka din ma abin ya faka tsauri. Mu kalma ce kawai. Ka gane da safi na. Saboda aka waɗannan mutanen da suke wannan mulkin da muke kallon mulki ne na danniya, muke zargin da muke yi an kasa inganta kowane fanni na ci gaba na rayuwa, sai da duk kusa da su da ake yi. Domin da abin da ka bashi ba ka kula da shi cewa zai. Ka fahimci lissafin maɗatai.
Amma akwai abin nan da ake zargi masana tattalin arziki suke zargi cewa a tattalin arzikin duniya ne ga baki ɗaya ya durƙushe, ba iya na Ba.
Shi na gaya maka, acting ne na shirin fim. Au, dala ma durƙusha ta yi?
To abin da masana suke cewa
A'a, tambaya nake yi, idan haka ne dala masanan ai wanda aka sai bakin su ne aka sai kwakwalwarsu. Sau kuma suna tunani irin na yara ƙanana ko kuma irin tsofaffin da suka tashi aiki. Memorin su baya amfani. Amma duk masanin da ya san abin da yake yi kuma ya da kishin ƙasa na tsoron Allah, ya san cewa dala Amurka bata wargaje ba, bata karye ba. Kai kuma naira Najeriya compared converting to dala, an karɓi mulki 2015. Kullum muna faɗa daga 2015 ne, so da lokacin da birki ya subuce kenan. Sikiyari baya aiki. Najeriya ta shiga direba kamar mota ce ta shiga layin da sikiyari baya aiki. Ba a sani ba gabas ake yi, yamma ake yi, kudu ake, arewa ake yi, kawai jujjuyawa dai ake yi. Sannan birkin ya subuce, ba a taka birki na tana ma a tsaya. Har yanzu fatan da muke shine Allah ya kawo shugaban da za su jefa ma ƙasar birki ta ma tsaya. Sannan a samu sikiyari sai aka ji maɗatai.
A gefe guda kuna da
Sannan a samu sikiyarin da za a ma juya daga layin ci baya, layin takaici, layin da na sani, zuwa layin mun tsira, zuwa layin da za a yi dariya. Amma tabbatar maka wannan ƙasar in dai za a duka dogara da cin bashi, sannan wannan hukumar da suke yaƙi da cin da rashawa, mu a zargin da muke yi duk na siyasa ne kawai, yawan da ba a so sai a ku yi kaza. Domin record ba mu yadda kishin ƙasa da suka bautar ma Najeriya da suka cancanci ma a ce su kula da wasu, su ɗin kansu abin kula ne.
To amma fa Comrade, a baya-bayan nan an ga ita hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa da ICPC suna ma bincike akan mutanen da suke cikin wannan gwamnati, a kuma su idan aka yi bincike, idan aka dakatar da su kuma aka gudanar da bincike aka gano cewa suna da hannu, akan tuɓe su daga mulkin su kuma a ɗauki mataki a kansu. Ba ka ganin cewa a baya ba a irin waɗannan abubuwa a yanzu aka samu?
To ni dai mataki da ka ce ɗauka tun daga zamanin Muhammadu Buhari, wa aka ce da aka hukunta? Na yadda an cire. Sai aka ji Ai wannan shugaba Tinubu ba, to amma me an hukunta ta?
Beta Edo. Ba a hukunta ta ba.
Me yasa?
An hukunta.
Shirin fim ne kenan. A cire ba shine hukunci ba. Shi gwamnati a duniya, nagartaccen gwamnati shine bibiya da hukunci. Ka fahimci lissafi na? Bibiya shine sa ido, shine zartawa din. Ai da aka ce president mai gudanar da Najeriya ne, shugaban da ke kula da yadda Najeriya take gudana ne. To ba in ma an bincika an same laifi ba a hukunta ba, ana da gidan jiya. Domin shi mai laifi so ake a ba da misali da shi, a yi wani abin da za a ɗauki mataki mai kwari wanda zai hana 'yan baya su saci kuɗin, su saci dukiyar al'umma ta gwamnati. Sannan cirewar ma zargin da muke shi ne ta baya ta kyamara ne, kamar kyamarar nan an ce a ido, amma a ƙarƙashin ƙasa wa aka sa a ma'aikatarta?
An sa wani a cikin ministocin da
To kaga canji aka yi, wanda aka ɗauko aka saka a gurin shi kuma ina wa aka cike da gurbin? Wato abin da muke so mu gani shine mu ga an gurfanar da ita, abin da zargin da ake in gaskiya ne a hukunta ta. Domin baya da za a yi wanda ake zargi da ya saci miliyan 500 ko biliyan kaza, ga barayi sanda suke sata, duk da barawo bai da kaɗan, ba ma goyon bayan ka saci kayan da ko naira 50 ne ko naira 100, ba ma goyon baya. Amma ana so maka, ana so ka fara abu daga kanka. Yanzu ni ɗin da kake gani, ni ne shugaban Kwankwasiya One Nation na nan birnin tarayya Abuja. Sannan kuma ina mataimakin sakataren kuɗi na jam'iyyar NNPP a nan birnin tarayya Abuja. Kuma sannan ni ne ciyaman na ƙungiyar Abban Kwamar Alherin Kana a jihar Kano. Sannan ni ina cikin SA on Media 8 na scholarship, amma a kafa nake yawo domin na yadda cewa ina buƙatar ga an samar da shugabanci na gari, shi yasa nake wannan layin. Amma waɗancan layin mutane muke zargin cewa sun bi hannun hagu, sun sa Najeriya a cikin takaici, sun sa Najeriya a zillimi, sun sa Najeriya a cikin ƙangin da ba ma maƙiyan mafatan su shiga. Amma saboda mun kamsu da cewa nagartattun mutane muke buƙata, nagartattun gwamnati muke buƙata, muke raka su domin muga cewa sun sauke nauyin da ya rataya a kansu. Amma in dan abi rima a sha kiɗa ne, ai ga jam'iyyu na muna kallo waɗanda ban san inda suka taso ba, ba sai na duka dosa ba, amma ana raba kuɗaɗen ƙasa, ana ba su toshiyar baki domin kar su kalli al'umma su gaya masu gaskiya. Amma ana son gaya maka.
Za ka ga a gefen naku kai ne kake cewa kana yawo a ƙafa, amma sauran jigajigan ku an ga irin motocin alfarma da suke hawa, su ma du suna so a kawo ne suke hawa irin waɗannan motocin?
Ni ai a Kwankwasiya, A Kwankwasiya ina so in tabbatar maka da jam'iyyar NNPP, da na ga waɗanda muke yawo a ƙafa, su ana samun gwamnati sai kuma suna yawo a manyan motoci jifa-jifai, suna yawo jiragen sama ƙasa, ai da hanyar ɗauka cewa abin da ake faɗa ƙarya ne. Amma da na ga cewa duka wanda kaga suna yawo akan ababen hawa, dama kafin a samu damar akan abin hawa suke. Wato ina so ka gane hannun hagu ne da hannun dama wannan duniyar. Shugabanni da yawa suna bin hannun hagu saboda son zuciya, domin su more, su yi ƙasaita, su mallaki abin duniya da suke ganin cewa jikokinsa ba za su talauci ba, da kuma 'yan hannun dama masu kallon cewa mun shiga wannan harkar ta siyasa ne domin mu tsamo mutane daga halin da muke ganin cewa ba su cancanta da wannan halin ba wajen inganta rayuwarsu. To su kuma wannan layin da ba a jin daɗi, ba a hutawa a cikin shi, amma ana yin nasara. Shi yasa nake baka misalin da kaina, ba ni kaɗai ba ne. Tsarin mu na siyasa, mu 'yan gwagwarmaya ne, 'yan kishin ƙasa, kullum gani muke ina gaskiya take mu kama mu bi, saboda ba a sai bakin mu ba, ba a sai tunanin mu ba. Jimana yanzu kana kallon a cikin abin da nake takaici da shi a siyasar Najeriya, duk ya kawo ma muke tasa shugaban da suke ciwo mana bashi bayan ba mu buƙatar bashi. Kuma duk nagartaccen gwamnati a duniya ba ta dogara da bashi ba. Duk nagartaccen gwamnati a duniya ba ta dogara da bashi ba. Duk gwamnati da tana ta neman bashi a duniya, to lallauna gwamnati ce, lallauna wadda take ba ta da alƙibla kuma ba al'umma gabanta. Sannan shugabannin namu gaba ɗayansu, in za ka yi masu kuɗin goro, ba su da tsoron Allah, ba su da kishin ƙasa, ba su da kishin al'umma. Domin mun ka ɗauki misali da ƙasar Rasha, Vladimir Putin, wani lakabi da ya yi kirari da ake magana za a farmake shi da makamin nukiliya, sa'in da suke na baka tsakaninsu da ƙasar Amurka da NATO, sai ya ce da ƙungiyar NATO, in dai akwai duniya to akwai Rasha, in ko ba Rasha to babu duniya. Abin da ke nufi shine duk matakin da zai kai Rasha ƙasa to zai kai Amurka ƙasa. In dai Amurka ta rayu da ƙasashen Turawa, to Rasha ma za ta rayu. Shugaba ne wanda ke da baya da tsoron Allah, amma yana da tsatsauran kishin ƙasa da kishin al'ummar shi ta ƙasar Rasha. Ka duba Jam'un, ƙaramar ƙasa ce Koriya, ba ta fi jihar Kano ba, ba ta da wani abu da zaka ce an dogara da shi na technology na duniya bayan kayan yaƙi da take samarwa, amma ta inganta tsaro da 'yancin ƙasar a idon duniya. Ƙaramin yaro ɗan shekara ƙasa da shekara 40, amma ya addabi wannan duniyar, saboda mutum ne wanda kaga bai san Allah ba, tsoron Allah yake ji ba, addini gare ba, amma yana da tsananin kishi na ƙasar Koriya, North Korea, da kuma kishin al'ummar da ya fito a cikinta. Saboda haka to shugabanninmu da suna suna da kishin ƙasa, suna da kishin al'umma, ba a ta cin bashin ko kwabo, sai dai mu ba da bashi. Amma abin takaici shine
Yanayi na lokaci, a wani hanyoyi ya kamata a ce gwamnatin tarayya ta bi wajen ganin cewa ta kauce wa yawan ciwo bashi da kuma inganta wasu abubuwa da za ta dogara da su ba tare da an zo ana
To hanyoyi shine da suna ji. Wani lokacin muna kallon ba da shawara a wannan mutanen da suke mulkin Najeriya kamar ka iya cewa ɓata baki ko ɓata lokaci, amma dai hakkinmu ne da 'yancin matsayinmu na 'yan ƙasa na gari, 'yan gwagwarmaya masu kishin gobe ta sauya, jibi ta sauya. Muna da kyakkyawan fatan cewa ba za mu dawwama a cikin wannan halin ba. To za mu ci gaba da haskawa Jagori da shugabanni, ko da waɗannan ba su ɗauka ba, to wanda za su taso nan gaba, wanda muke fatan Allah ya bamu, sai su karɓi wannan shawarwarin su yi amfani da su. Sai ka yi ƙoƙari ka inganta hasken wutar lantarki, domin duniya ta yau ba za ka taɓa samar da ci gaba mai ma'ana, ci gaba da sauri, kamar ƙasa ta dogara ta da isasshiya, wadatacciyar wutar lantarki. Standard kenan a turanci, in ji bature. Sannan ya zamanto ɓangaren tsaro an inganta, kuma ɓangaren tsaro ba zai inganta ba sai ka tabbatar da ka inganta harkokin tattalin arziki tun daga ƙasa. Ka ɗauki harkar noma kamar garan bawul, ka tabbatar da duk abin da ake da buƙata da za a tafi da shi gona a inganta noma ka samar da shi. Ko menene, irin shuka, motar da ta riƙa yin baji ko ta huɗa, da irin feshi wanda zai riƙa bije da makwarurruka da za su riƙa zuwa suna addaba amfanin gonar. Sannan ka tabbatar da irin taki ɗin nan ka samar da shi mai rahusa kuma isasshe. In ka buƙatar buhu 20 a baka 30. So ake ka rage, ba a sanya gaza. So da aka sannan ka zo ka inganta harkar ilimi tun daga makarantun firamare, ka inganta malaman. Yanzu firamare ka malami biyu ne ko uku, headmaster na koyarwa, wanda kamata a ce headmaster kawai zartar da malaman suke inganta ilimin yara ƙanana. Sannan a tabbatar da makarantun an inganta ginin su, an gyara su, an sa musu da kayan aiki, domin duk firamare da suke na masu kuɗin nan, wannan mutane muke zargin da sun kwashe kuɗin ƙasa, za ga sun inganta firamare, sun inganta sakandare, sun inganta asibitoci na kuɗi. Amma sai ka samar da ilimi inganci, sannan ka kula da ɓangaren tattalin arziki na wutar lantarki kenan, domin in ka inganta wutar lantarki za a samar da masana'antu su tashi, domin akwai masana'antun a ƙasa za su kwashe matasanmu. Kaga nan in ka gina tattalin arziki ɓangaren wutar lantarki kenan, sai ka samar da ilimi da kimiyya ta zamani domin dogaro da kai, domin duk wanda ya je karatun can sai ya faɗo hanyar da zai samu dogaro da kanshi domin inganta walwalar yau da kullum ta aikace aikace. Sannan tabbatar da ka inganta ɓangaren shari'a ƙasa, domin duk wanda ya laifi a tabbatar da dokar ƙasa ta yi hukunta shi ba tare da ɗan muwa da ɗan bora ba. A gane wani ai ya san gwamna kaza, wani ya san minista kaza, wani ya san alkali kaza, za a buga waya a sake shi, ko a yanke mai hukuncin shekara 10, a bata bayan fage a da shi wata 2 ko wata 3. Wannan kenan. Sannan ka inganta albashi da allowance allowance na jami'an tsaron Najeriya domin inganta tsaron, ya zamanto cewa jami'in tsaro kowane, tun da kan custom, immigration, police, ba buƙatar fargabar abin da zai ci. Ka gane lissafin? Domin ya mai da hankali akan da ke gaban shi na kare ƙasa. Sannan ka walwalar kiwon lafiya na iyalin shi da ilimi na iyalin shi, ya zamanto cewa ya yarda hukuma ta ɗauki ciyar da iyalin shi ɓangaren lafiya da ɓangaren ilimi, shi sai ya ji da abin da za a ci, da mahallin shi ya zama ingantacce, kiwon lafiyar shi ya zama ingantacce, ilimin iyalin shi ya zama ingantacce, shi a bashi da abin da zai ci. To kaga wannan, in kai wannan, duk waɗannan sojoji da 'yan sanda gaba ɗaya in general, ka inganta makaman aikin su, kayan aikin su, ka inganta walwalar aiki yau da kullum, rayuwarsu gaba. Sannan ka zo, kamar yadda muke ba da shawara kullum, in ka inganta harkar noma, to kuma ta zamanto cewa babu yunwa. Wannan harkar shine zai samar da al'umma mai kyau. Kowa ba zai riƙa burin ya kwashi abin da zai je rayu ba. Ai yunwa da tsoron yunwa da talauci shi fusga bargurbin shugabanni wajen ƙoƙarin tara abin duniya. Abin da ma za a tara ba za a iya buƙata a kan shi ba. Amma muna kira ga shugabanni su inganta tattalin arziki, wanda shine ya shafi inganta wutar lantarki da su tasin masana'antu, su inganta ɓangaren ilimi, ɓangaren kimiyya da fasaha, domin ƙasar ta zama tana da duk wani abin da ake buƙata a wannan doron duniya din, wanda za a yi technology a abubuwan da za a kare ƙasar nan, a ce 'yan Najeriya ne suke yi. Sannan ka inganta ɓangaren shari'a, domin da ɓangaren shari'a ne ake iya mutum amana ya riƙe, domin in ya kirke ba ma sai Allah ya kai mu gobe alkiyama, a duniya za a hukunta shi, a ba da misali akan shi. Sannan ka zo ka inganta walwalar jami'an tsaro. Sannan ka zo ka saka doka da oda, ba sani ba sabo, duk wanda ya a ɗauki mataki a kan shi. Wannan su ne kaɗan daga cikin hanyoyin da idan an samu gwamnati mai nagarta, gwamnati mai sauraron al'umma, gwamnati mai tausayi, gwamnatin da ta yadda mutuncinta mutuncin al'ummarta, to ta ɗauki shawarwarin da shawarwari irin mu da na sama da mu da wanda ma ba su namu ba, domin A gudu tare da tare. Amma abin takaici, har yanzu shugabannin nan ba su san annabi ya faku ba. Suna ƙasaita da motoci, sai ga minista ko gwamna ko sanata kamar ma gasa yake convoy. Ba su san da tsadar man fetur ba, ba ruwansu da ita. Sannan uwa uba a cikin shawarar da muke ba da shine a dawo a gina daraja da martaban naira, ta riƙa gogayya da dala Amurka da pound sterling da euro. Dubi sefa ɗin nan fa, kwana-kwanan nan ina gaya maka, 2015 an yi handing over canjin pound sterling ƙasar 300, euro ƙasar 200, dala Amurka ƙasar 200, euro ƙasar 300, pound sterling ƙasar 300. Safa ta Niger, wanda ƙasashen renon Faransa ke amfani da ita, naira 300 ce da 20, 330, wanda su fa safa 1000 ce. Safa 1000 ce a sunanta ake ce mata jaka guda. To wannan kuɗin idan ka zo a lokacin shekara 10 da tara da rabi da ta gabata, naira miliyan 15 kuɗin Najeriya shine safa miliyan 50 kuɗin Nijar. Amma yanzu an juya sama ta dawo ƙasa. Naira miliyan 15 ɗin Najeriya, sefa ta Nijar ta dawo kusan miliyan 50 ta naira ta Najeriya. Sama ta dawo ƙasa, ƙasa ta koma sama, saboda rashin shugabanci. Tattalin arzikin ƙasa an kasa tsare shi. Wannan naira ta Najeriya, in ka zo da dala Amurka 100 ce da 150, 155, 160, amma an zo yanzu ta zama kusan dala ɗaya daga naira Najeriya naira 160 zuwa 157, ta koma dala ɗaya naira 1,700, 800, ta tunkari 2,000. To wannan yanayin ba abin da zai Najeriya sai cikin kakanikayi, wanda har yanzu takaicin ba ma fa a tsaya ba tana magana koma baya ba, har yanzu gaba muke shigewa. Kullum ma'aikacin gwamnati da ɗan kasuwa, in ka sai kaya ka sayar, jarin ka ya kare, sai ka ƙara ciko sannan ka sayo wannan abu. Da ribar da ka samu da jarinka, in ka sai da kayan, in ka koma kasuwa sai ka cika. Ma'aikacin gwamnati albashin shi da allowance ɗin shi baya isa. To kaga ana tirsasa mutane ƙarfi da yaji su ci haramun, domin in ka ba mutum amanar.
'Yan daƙiƙai, wani kira za ka yi ga ɓangarorin a ita gwamnatin tarayya, 'yan kasuwa da sauran a kamar masu shigowa Najeriya su zuba jari domin ganin cewa sun samu wani alfanu a ƙasar?
To zuba jari dai yanzu ƙasa ce wadda take kullum in ka zuba gobe asara za ka kwashe. Saboda haka kiran da zan yi da kuma shawarar da zan ba shugabanni da 'yan kasuwa da duk masu tsaki da abin da ya shafi rayuwar yau da kullum da Allah ya ba su amana ta jagoranci na al'umma shine, na farko su tsoron Allah, na biyu saka kishin al'umma, shi da kishin ƙasa. Idan aka haɗa wannan abin guda biyu, duk matsalar Najeriya za a kama a kyafta ido a buɗe za ta ƙare. Domin wanda duk ya san cewa Allah ya bani amana, Allah zai tambaye ni amana da Allah ya bani a ranar gobe da kiyama, to ya kamata shi ta shi daidai, ya adalci, ya gaskiya. Sannan duk wanda ya san cewa al'umman nan fa idan ka rayu a cikinta, in baka bar legacy ba, wani abu da zaka bar ma 'yan baya, 'ya'yanka da za su yi alfahari da shi, to nan gaba kana raye zaka mutu ka bar 'ya'yanka da jikokinka. To ka yi ƙoƙari mana irin ta Turawa, ka bar masa abin da za a nuna su a ce lokacin iyayenku da suka samu dama magabata sun yi abin da ana alfahari da su, domin martaba darajar danginku da inda ka fito, domin tsatsan kaɗin nan su gaba da samun daraja da martaba a cikin al'umma. Ko da baka yi tsoron Allah ka yi gaskiya ba, saboda Allah zai kama kai tambaye ka amana da ya baka. To ka so bayan kashinka ya yi fari, bayan baka duniya, tarihi ya tuna cewa zamaninka ka yi abin ƙwarai. Domin kullum muna koyi da irin damar da su Malam Aminu Kano suka samu. Malam Aminu Kano bai zama shugaban ƙasa ba, Malam Aminu Kano bai zama gwamnan Kano ba, Malam Aminu Kano amma shugabanci ya bayar na aƙida tun daga lokacin NEPU aka zo PRP, har ya samar da tsatsan shi, har yanzu muke cikin tsatsu na kishin ƙasa da kishin al'umma na Malam Aminu Kano. Domin wannan yana cikin abin da ake barin baya. Ku yi ƙoƙari ku yi abin da Allah zai sa muku albarka, kuma ku mutu ku gama da duniya lafiya. Kuma ku yi ƙoƙari ku bar ma 'ya'yanku tarihin da za a yi sha'awa a ce an ji daɗi lokacin da iyayenku suka samu dama, ba ku tafi ku haɗu da Allah A cikin yanayin da ba za ku iya fita ba, amma da ba ku kuma ku tafi ku bar 'ya'yanku da an faɗa cewa iyayenku sun samu dama sun cuta al'umma.
To masu kallo da sauraron mu, wato kuma Sunusi Mustapha ɗan Alhaji kenan da muka kwashe wajen sa'a ɗaya muna tattaunawa da shi akan maudu'inmu na wannan mako, wato ciwo bashi da gwamnatin tarayya ke yi duk da cewa ana samun ƙaruwar kuɗaɗen shiga wanda wasu hukumomi da kamfanoni suka bayyana a baya-bayan nan. Kuma a daidai wannan lokaci, saboda yanayi na lokacin, za mu gimtse shirin yanzu. A madadin ɗaukacin abokan aiki da ke tallafawa shirin ya zo muku ba tare da tangarɗa ba, musamman ma babban bakon namu, wato Kwamar Sunusi Mustapha ɗan Alhaji, sai ni da na shirya shirin na gabatar, sunana Saifuddin Lawan Maɗaci, da Abu Ubaid wanda ya tace labaran, nake cewa mu kasance da ku a wani makon da yardar Allah.